Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk wasu abubuwan da suka shafi fannin technology tare da online businesses. Kamar yadda muka yi muku alƙawari cewa za mu yi give away, wato za mu raba ma mabiya wannan tasha tamu ta Kaita Online Tech kati a matsayin barka da sallah. To a nan wurin muka ɗan datse domin duk wanda Allah ya sa ya kalli wannan bidiyon kai tsaye zai samu wannan give away insha Allah. A wannan nake so mu gaya muku cewa goman farko suna da nasu daban, sannan kuma 10 na ƙarshe su ma suna da nasu daban. A taƙaice dai kamar muna nufin za mu ɗauki mutum 20 ne, wanda insha Allah wannan mutum 20 ɗin in suka yi comment number ɗinsu, za mu ƙirga 10 na farko akwai tasu daban wacce za mu ba su katin waya, sannan kuma za mu ƙirga 10 na ƙarshe su ma akwai nasu daban. Allah ya ba mai rabo sa'a. Mun gode da yadda kuke bibiyar wannan tasha tamu. Allah ya ƙara mana danƙon zumunci kuma Allah ya ƙara ilmantar da mu baki ɗaya. Ga za mu ci gaba da bidiyon mu. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu a koda yaushe idan muka ɗora. Kamar yadda kuke gani, a yau muna cikin wannan application ɗin wanda nake ta gaya muku, wato Wikibit. Wikibit application, wannan application ɗin yana taka rawa ba ƙarama ba ga duk wani wanda ke harkar cryptocurrency. Domin wannan application ɗin yana matuƙar taimaka ma duk wani wanda ka san cewa yana harkar cryptocurrency. Domin a cikin wannan application ɗin duk wani sirrin da kake so ka sani na cryptocurrency, insha Allah za ka same shi a nan wurin. Sannan kuma wannan application ɗin yana taimaka ma duk wani wanda ya san cewa an yi scamming ɗin shi. Kamar alal misali a ce kana so ka sayi wani coins, an zo an yi scamming ɗinka kuma ba tare da kai kuma an ka tura kuɗi, sannan kuma ba tare da an turo maka wannan coins ɗin da ka siya ba. To insha Allah a cikin wannan application ɗin duka ɗaya bayan ɗaya zan rinka nuna muku duka amfanin wa'annan wuraren, kuma zaka ga inda zaka je kai exposing, wato kamar ka je kai reporting ɗin cewa ka sai coins wurin kamar irin ta Binance ne ko irin ta wani Hotbit ko kuma dai ta wata exchange wadda dai popular ce, ba wai in ka siya wurin wani can ba haka wanda shi bai nuna cewa shi ko wani exchanger ba ne ko wani broker. So a yau dai abin da zan nuna muku cewa a cikin wannan application ɗin zaka iya sanin ko yaushe aka yi kowane token da ka sani. Kamar yanzu kawai a ce maka ai ga wani token, kai kuma kana so ka gane cewa to wannan token ɗin shin na gaskiya ne ko kuwa na ƙarya ne. Kai tsaye da ka zo kai downloading wannan application ɗin, wato Wikibit, zan aje muku link ɗin wannan application ɗin a ƙasan description ɗin wannan bidiyon, sannan zan sanya shi a cikin Telegram group namu. Duk wanda bai cikin Telegram namu, zan aje link ɗin Telegram shi ma a ƙasan bidiyon nan. Insha Allah ka je ka sauke wannan application ɗin domin yana da matuƙar amfani. Kuma kullum insha Allah duk in muka duba za mu rinka review kan wannan application ɗin. Za mu yi rinka review wanda za mu shiga komai da komai ɗaya bayan ɗaya na wannan application ɗin, tun daga wurin regulation, sorry, ranking, blacklist, explorer, survey, expose, new news, news flash, rate calculator, express, duka in Allah da wannan application ɗin ko ina ɗaya bayan ɗaya zan muku bayani akan shi. Yanzu dai ina so in nuna muku ne ɗan abu kaɗan daga cikin shi, yanda in kana so ka gane history ɗin kowane token da yaushe aka yi shi da komai da komai. Kai tsaye wannan wurin da ka gani inda aka rubuta nan wurin, za ka iya ka duba exchanges, tokens, non cryptocurrencies, duk wani abu da kake so ka duba za ka duba kai tsaye. Kamar
Kamar yadda kuke gani, za ku ga duk ga tsarukan Bitcoin nan kala-kala a nan wurin ko, saboda nan wurin inda kaga an sanya all ɗin nan, duk wani abin da ya shafi Bitcoin in ka zo nan wurin zaka same shi gaba ɗaya. Duk wani investment ne kai ko mene ne in ya shafi Bitcoin, idan ka zo nan wurin zaka same shi. Zaka samu wanda mai kyau ne duka, in ma fake ne, dukan su zaka same su a wannan wurin. So idan kuma ka zo nan wurin, ka dawo wurin exchange, su kuma duk wasu exchanges na Bitcoin, duk wani exchanges da ka sanya Bitcoin in dai akwai shi a duniya kuma yana functioning kuma mai kyau ne, ba fake ba, domin cikin wannan application din duk wani abin da a sanya ba a sa fake, shi ma za ka same shi nan. Sannan kuma sai ka taba nan, in ka zo wurin project za ka ga cewa gashi nan, sorry, in ka zo wurin project za ka ga cewa suna empty a lokacin.
gashi nan yana kawo
Sai ka taba wurin tokens. Idan ka taba wurin tokens, so a nan wurin kuma za ka ga su ma ga su nan wurin duk Bitcoin tokens ne. To a nan wurin kun ga kenan mu ga Bitcoin da muke nema nan shine asalin Bitcoin. Kaga sai ka taba kan shi. So da ka taba kan shi za ka ga ya kawo maka kamar haka. Za ka ga shi nan wurin 10 to 15 years Bitcoin kenan. Kuma gashi nan ga scores, ga nan in kana so ka shiga website din su, gashi nan kawai shiga za ka yi. Nan ga price da ka in ka taba wannan wurin, ga wai ga wani wuri nan ɗin nan inda kuke gani. Kana taba wannan kuma zai buɗe maka yanayin yanda yake hawa da kuma yanayin da yake sauka. Za ku lura da wani ga wani dan ɗigo nan wurin yana blinking a nan wurin, za ku ga yana blinking, shine current price kenan yanzu na Bitcoin. So bayan nan wurin kuma Za ka nan ƙasa, za ka ga cewa Bitcoin, kun ga an ƙirƙire shi ne tun 2008, 10 ga watan, sorry, 30 ga watan 10. Gashi nan wurin market cap, gashi nan ga volume, ga duk wani abin da ka sani na coins ɗin da kake so. So a nan wurin idan ka zo za ka same shi. Sannan in a ce an taɓa wani abubuwa wanda ya shafi irin Ponzi, da ka zo za ka duba su nan, su ma za ka gani, ga su nan wurin kala kala. So wani application yana da matuƙar amfani. A haka kenan kaga za ka iya gane information na kowane coins. Ko da an maka coins, an ce maka wai wannan coins ɗin coins ne mai kyau, an yi shi kaza, an yi shi kaza, to insha Allah da ka zo ka buɗe cikin Wikibits ɗinka, kana buɗewa ka taɓa wannan wurin, da ka zo kana ka taɓa nan ka rubuta sunan coins ɗin, kana rubuta sunan coins ɗin, gaba ɗaya komai da komai zai nuna maka wanda ka sani.